Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bayani kuma za mu ɗauki burujin ƙausu da kuma na jidiyu ta tare. Burujin ƙausu gobe Juma'a 10 ga watan Mayu, ibta'id anil afkaril qadima, damuwa ko nazari akan wasu abubuwa wanda da sun riga da sun wuce za su iya dawowa suna bibiyan mai wannan buruji na ƙaus. Abin da ake buƙata ka nesance su, ba za su amfana ka da komi ba. Sannan kuma za a iya samu sawa'un mata ko maza, musamman mata ma za a iya samun su da za su ji shu'ur bit taraddud, wani rashin tabbaci dai, taraddud, kai kawo, fittikazil qarar, wajen ɗaukan yanke hukunci da abin da ya kamata a yi. To duk dai abin da mai wannan burji zai yi, mace ko namiji, a gobe ya yi ƙoƙarin nazari sosai kafin ya aiwatar. Abu na farko kenan. Sannan kuma duk abin da zai yi a gobe kada ya sa gaugawa a ciki, in ba haka ba zai iya maimaita kusakurai na baya da suka riga suka faru. Akwai buƙatar ya kula sosai. Muka tsallaka muka ɗauki buruji na gaba, burujin Jadiyu, shine sik biman haulaka, ka yarda ka aminta da mutanen da suke kewaye da kai, ka aminta da su. Ƙila da yawa daga cikin wannan masu buruji a baya sun fuskanci walaƙanci, ko yaro ne na wani mai gida ko abin nan, abubuwa dai sun ɗan yi yawa. A wani lokacin ma akwai abubuwa da suke dawowa suna damun shi irin na walaƙanci na baya da aka mishi, wanda hakan har ya sa yanzu wasu ma ba sa ma ɗaukan shawara. To a riƙa ɗaukan shawara, nasiha ta farko kenan, wanda shine ma bayanin cewa mutanen da suke kusa da kai da yawa ƙila yana wa wasu kallon ba mutanen kirki ba, akwai masu shawarar kirki, ka saurara. Sannan in mun duba dai za a iya samun wasu matsaltsalu na rashin kuɗin shiga ko ƙarancin su ko wasu abubuwa da suke ɗan dawowa suna damun shi. Ka dai fira da mutane, akwai mafita kamar dai yadda nasiha gobe take badawa dangane da masu wannan buruji. Shi ma sai mu takaita da shi, sai mu je darasi na ƙarshe, burujin Dalwu da na Hutu insha Allah. Dalwu da Hutu, ashiya'un sagira, ɓangaren Dalwu kenan, 'yan ƙananan abubuwa za su iya saka taj'aluka asabiyan wa ahyanan tash'uru bil arqala. Wani lokacin zaka ji damuwa akan abubuwa ƙalilan wanda ba su kai suka kawo ba a gobe. Wala Allah 'yan abubuwa ne za a yi mishi wanda ba su kai suka kawo ba a gobe, ya zama ya fusata ko ya yi wasu abubuwan da ba su ba, za a iya samun haka, sai ya kula. Abu na farko kenan. Wanda wala Allah in ka hau fureja za a iya samun matsala. Kuma sai kumuru asa'ika, manyanka ko wasu manyan abokanka, bi taqyimi ada'ika, da girmama abubuwan da kai, sawa'un kai yaron shago ne ko kuma wani aiki kake, in dai ka nutsu za a iya samun yaba maka a gurin aiki. Kuma ka intabi akthar ila sharikikal muhimmu, wani babban mutumin ko babban aminin ka ko wani babban abokin mu'amala, ka kula sosai fannin shi, ka kula sosai, ka bashi muhimmanci fil ashir min Mayo, a 10 ga watan Mayu. Wannan duka nasihu ne wanda duk mai burji zai iya tsaya ya nazari, ya ƙara wa kan sharhi, tunda kawai 'yan kaɗan nake taɓuwa muhimmai, wanda kai mai sauraro kai ne zaka faɗaɗa diba da nau'in aikin da kake kai. Sai mu je bayani akan buruji na ƙarshe, burujin Hutu. Rayuwarka ta aiki shi ma, hayatikal amaliya, tana cikin kyau, tana cikin kyau gobe insha Allah, da kuma istikrar, tabbatuwarta. Tafkirka da'im, nazari da tunani da kake akan al'amuranka, ya zaka tafiyar da su, kada ka sauka daga wannan hanyar. Huwa sabil, shine hanya da zai kai ka ga tudun na tsira. Bayani na farko kenan. Qabla al mawaqif, kafin ka samu gurin tsayuwa, ka daidaita abin da zaka tsaya akan shi. Ala ayi shay'in, akan komi, fakkir marratayn, ka yi nazari har sau biyu, ka yi nazari har sau biyu. Wanda dalilin kawo wannan karin magana shine kila akwai wasu abubuwa da za su gabace ka yau, ba kowanne ba ne zai iya kasancewa da dai, akwai buƙatar nazari. Afdalun yawm, yau ba rana bace, ma'ana gobe Juma'a, litasawwuq, wajen sayan wasu abubuwa, annafaqatil kabira, wasu abu masu girma sosai, ka jinkirta har zuwa gaba. Qum bi ta'jili rihlati tasawwuq kasabika, kayi ƙoƙari ka tsaida, kada ka gaugawa, ka jinkirta duk abin da zaka tafi ka siyo a gobe, ka jinkirta in dai so samu ne. Za mu takaita a nan, sai a rana ta gaba kenan, ko kuma wasu darussan in sun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.